To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Shirin Gamzaki shiri ne da ke tattauna muhimman batutuwan da ke faruwa walau a matakin ƙasa ko ƙasashen ƙetare ta hanyar gayyato 'yan jarida, masana da kuma masu yin sharhi akan al'amuran yau da kullum. Sunana Abubakar Salihu ɗan Tsuntsu da zan gabatar da shirin, sai a dakace mu. To madalla. A wasu daga cikin batutuwan da za mu yi nazari a kansu a yau har da batun nan na ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya, inda ƙungiyoyi daban-daban na Najeriya ke kiraye-kiraye da a tsige sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, wato Farfesa Joash Amupitan, wanda ake zargin ya rubuta wata wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasar Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya cewa su tuhumi shugabannin Najeriya zuwa kotun duniya kan yi wa Kiristoci kisan kiyashi da kuma zargin Fulani na neman musuluntar da Najeriya. Za mu ji abin da masu sharhi za su ce. Kazalika, za mu kalli batun hare-hare na 'yan ta'adda wanda a sannu a hankali hararen da 'yan bindiga ke kaiwa sun matsa daga jihar Katsina sun fara shiga jihar Kano. Inda rahotanni suka nuna cewa a ƙaramar hukumar Shanono da ke iyaka da jihar Katsina, 'yan bindigar sun sace mata fiye da biyar, sun kuma tilasta mutane da yawa barin mahallansu. Za mu ji ƙarin bayani akan wannan batun tsaro da kuma karya yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan bindigar suka yi a wasu ƙananan hukumomi na jihar Katsina, cikinsu akwai Bakori da Malumfashi. Kazalika za mu duba batun nan na ɗan majalisa mai wakiltar jihar Edo a Majalisar Dattawan Najeriya, wato Adams Oshiomhole, wanda tsohon shugaban jam'iyyar APC ne, tsohon gwamnan jihar Edo, wanda ya zargi cewa 'yan majalisar sun zama 'yan amshin shata ta yadda duk wani batu da fadar shugaban ƙasa ta aika musu suna amincewa da shi ba tare da tafka muhawara a kansa ba. Ya zargi cewa hakan naƙasu ne a gare su 'yan majalisar ko bayan sun bar majalisar. Za mu ji abin da masana za su ce akan wannan batu. To batutuwa guda uku kenan da za mu yi nazari a kansu. Baƙin da muka gayyato domin tattauna waɗannan batutuwa akwai Dr. Sama'ila Balarabe, malami a sashen koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Dakta, muna maka barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam. Akwai kuma Farfesa Muktar Alkasim na Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria a sashen koyar da aikin jarida. A Farfesa, muna maka barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Wa alaikum assalam. Muna kuma tare da Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki na sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina. Dakta, muna maka marhaban lale.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To bari mu fara da Farfesa Muktar. A Farfesa, ana ta cece ku ce a Najeriya tun lokacin da shugaban Amurka ya yi barazanar kawo hari saboda wasu rahotanni da suka ce masa da sauran Kiristoci na Amurka ana yi wa 'yan Najeriya Kiristoci kisan kiyashi. Suna ta kiraye-kirayen cewa wasu bayanai da suka ɓalle sun nuna cewa tsohon, ko in ce sabon shugaban hukumar INEC, Farfesa Joash Amupitan, a cikin wata wasiƙa da ya fitar ya aika wa shugaban ƙasa mai suna Legal Brief, shi ne ya zargin cewa ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi. Me za ka ce kan wannan, za a ce gaskiya da ta ɓulla?
To alhamdulillahi, ka san ita daman gaskiya ba ta neman ado. Kuma yau ba a fi wata guda da rantsar da shi wannan sabon a shugaban na hukumar zaɓe ta ƙasa ba, kuma nan a wannan zauren mun tattauna game da ire-iren matakan da ya kamata a duba kafin a zaɓi mutumin da zai hau wannan kujera ta tabbatar da ingantaccen zaɓe. A ko shakka babu, ire-iren waɗannan bincike game da mutum wane ne shi, da record ɗin shi, da aikace-aikacen shi, da tarihin rayuwar shi, ya kamata a ce an yi tsatsauran bincike an gano ya yake. Watakan mutum ne mai ra'ayi na ƙasa baki ɗaya, ko kuma wani mutum ne wanda ke da wani ɓangaranci ko ta addini ko kuma ta watakan ƙabilanci da sauransu. Ban manta ba, Dr. Sama'ila Balarabe lokacin da aka naɗa wannan mutumin ya yi tsokaci mai tsawo cewa hanyoyin da ake bi ana ɗora wanda zai jagoranci wannan hukuma ta zaɓe har yanzu ana ganin akwai naƙasu a cikinsu.
Hanya ce wadda zaka cewa shugaban ƙasa shi kacokam shi ɗaya yake tunanin wani mutum, sannan ya zo ya kai shi ga National Security Council, wata wannan majalisar ta tsaro ta ƙasa, ya ce masu ga ina son wani, daga nan in sun amince a tura ma majalisa a tantance shi. Wata in ana son a inganta zaɓe kuma sannan a ƙara confidence ɗin al'umma dama, to zaɓen wanda zai riƙa hawan wannan kujerar ba ƙaramin aiki ba ne. Zaɓe ne wanda ya kamata a ce ƙarfin shi ya fi ma yadda ake zaɓe irin na shugaban ƙasa.
Amma ana ganin lauya ne kuma ya kai farfesa a ɓangaren shari'a.
Ko kuma Shine nake zuwa akan wannan. Ai ba ilimin kaɗai zaka duba ba, har da shi kan shi ya kalli ƙasar. Yanzu sai gashi baccin Trump ɗin ya zo ya ce zai kawo hari a Najeriya saboda ana yi mana 'yan kiristocin Najeriya watakan ƙoƙarin kisan kiyashi, za a ma ƙara da su baki ɗaya. Wannan ya falkar da 'yan Najeriya, aka yi ta bibiya bibiya a ga suwa ma ne suka je suka gaya ma shi shugaba Trump ko kuma Amerika suka kai wannan koken. Cikin an gano abubuwa da dama, sai ga cikin sa'a ko kuma rashin sa'a gare shi, sai aka gano shi ma a matsayin shi wanda kake ganin babban lauya na ƙasa, wanda ake ganin ya kai wannan mukamin na sa'an ɗin da kake magana, yana ɗaya daga cikin wanda ya rubuta wani kundi, wata wasiƙa wanda an ce shahinta ya kai kusan shahi 80, wanda ya aika ma shi shugaban ƙasa Amerika da ita Majalisar Ɗinkin Duniya a wani lokaci fa na baya, wanda a sannan bai zaci za ya samu wannan matsayin ba, wanda ya yi ƙarya da ƙarerayin cewa Kiristocin Najeriya watakan suna rayuwa suna cikin barazana, ana ƙoƙarin a ƙarar da su. A cikin wannan wasiƙa tashi ya ce Fulani na Najeriya suna yunƙurin 'yan jihadi ne waɗanda suke ƙoƙarin su musulantar da Najeriya, ko ana ha maza ko ana ha mata da ƙarfin tuwo. Ya yi kira ga shugaban ƙasa Amerika da sauran ita kanta ƙungiyar nan, ita Majalisar Ɗinkin Duniya, cewa shugabannin Najeriya ma baki ɗaya ya kamata a kai su hukumar nan ko kuma kotun nan ta ICC, wata kan kotun duniya mai hukunta waɗanda suka yi miyagun laifuffuka. Kaga kenan da a ce na ɗaya wannan yana ƙara kawo, yana ƙara fito da wasu abubuwa guda uku a fili. Na ɗaya shine ba a tsananta bincike wajen bayar da shugabanci a Najeriya da waɗanda ya kamata a bayar shugabanci. Inda an yi bincike an gano kowaye shi, wannan wasiƙa ya kamata ma a gano ta tun kafin a naɗa shi ko kuma a rantsar da shi. Kuma wannan wasiƙa ya nuna cewa ya ɗauki ɓangaranci, ya ɗauki al'amarin addini da ƙabilanci, yana da wani side ɗin da yake backing, kuma wasiƙa shi cike take da ƙarairaye ƙarairaye.
Amma farfesa, wannan lauyan ya fito ne daga jihar Jos, jihar Plateau, kuma jiha ce wadda ana ganin ana kashe-kashe musamman ɓangarori daban-daban da ake zargin Fulani makiyaya. Baka ganin watakila ƙididdigar da ya tattara a nan ta nuna cewa Kiristoci an kashe su da yawa?
Ai ba magana an kashe Kiristoci da yawa ba ne, magana ce ta me ke faruwa. Kiristoci kaɗai ake kashewa a Najeriya, ko ana kashe wasu waɗanda ba Kiristoci ba? Magana kuma ta kisan da ake ma Kiristocin Najeriya tabbas yana da alamar ƙarar da su. Wannan kalmar ta Turanci da ake ce ma genocide, kisan kiyashi ake yi, wanda duk inda aka Kirista a kila arewacin Najeriya ko Najeriya baki ɗaya kashe shi ake, ko ba haka zancen yake ba? Wannan shine abin dubawa. Kisa, ana kisa a Najeriya, ana kisa, ana kashe musulmi, ana kashe Kirista, ana kashe wannan kabila, ana kashe wannan kabila. Wata kan faɗa ne da kabilanci, wata ɓangaren ya zo na addinin, wani ɓangaren ya zo ma na resource control. To saboda haka abin da daman kamar yadda na yi maka magana, kaga karara ba a tsananta bincike ba. Na biyu, wannan kuma zai jefa duka ƙaiƙayi a duk wani wanda ba Kirista ba a Najeriya, ko wani irin addini yake, cewa kenan tunda wannan mutumin yana da wannan manufa a cikin zuciyar shi, ya za ka tsammaci ya jagoranci zaɓe mai adalci? Wata kan tabbatar da ya sanya hannun shi da ƙwalwar shi da fikirar shi a yi zaɓe wanda na adalci ne, na gari ne, wanda ba tare da an tauye ma wani ƙabila ko wani addini haƙƙin shi ba. To kaga kenan wannan kiraye kiraye gashi nan ana ta yi. Ko yau na ga su kansu wannan ƙungiyar da ake ce ma MURIC, ko ƙungiya ta haɗaɗɗen ƙungiya ta musulman Najeriya, sun yi kira da babban murya cewa su sun ba su yadda da shi ba, ba su yadda da adalcin shi ba, kuma suna kira ga shugaban ƙasa cewa a sauke shi, amma a ƙara ɗauko wani mai irin addini irin nashi, kuma ko da ƙabilanci ne irin nashi, amma wanda yake da national outlook da national wanda ya yarda Najeriya ƙasa ɗaya ce, kuma yana ɗaya daga zai tabbatar da gaskiya abin da ke zuwa yana dawowa ba tare da ra'ayin shi ba. To kaga wannan babban kira ne cewa duk sanda za a ɗauki mukami a ba da shi ga wani mutum ko wani abu mai mahimmanci na ƙasa, to ire-iren wannan tsananta binciken yana da matuƙar mahimmanci. Kuma ni ina goyon bayan cewa gaskiya Abin da ya faɗa ɗin nan abin ne wanda bai kamata a tsauki mashi aka gano game da shi, bai kamata a yi mashi riƙon kai na kashi ba, a ƙyale shi kamar yadda ake casually. Ya kamata a ɗauki matakin da ya kamata don a tabbatar da cewa 'yan ƙasa sun natsu ga wanda ke shugabancin wannan kujera, kuma zai iya tabbatar da zaɓe na adalci.
Dr. Sama'ila, ƙungiyoyi irin su Miyetti Allah na Fulani makiyaya a Najeriya da kuma ƙungiyar MURIC, kamar da Farfesa ya ce, na ga MURIC ta fitar da sanarwa a yau tana cewa ba ta jin cewa zai iya adalci a matsayin shi na shugaban INEC idan musulmi ya fito daga arewacin Najeriya a takara. Irin waɗannan kalaman baka ganin suna taimakawa wajen rarrabuwar kawuna a Najeriya, tunda shi shugaba ne na duka 'yan Najeriya waɗanda za su kaɗa ƙuri'a?
To, Malam Abubakar, ba wani za mu kalla ba, za mu kalli tushe matsalai. A tushe matsalar shine waja wannan matsala. Inda Allah ya sanya shi wannan mutum ne ci Professor Amupitan da ɗan ƙasa ne na gari mai kishin ƙasa, wanda yake son ci gaban ƙasa, wanda yake son haɗin ƙasa, mai so ga sai an zauna lafiya, da tun ta farko a matsayin shi da mai ilimi, matsayin shi wanda ya san a harkar shari'a, ina ga da bai yi wannan rubutu da ya yi ba. Saboda yana wakiltar wani ɓangare na ƙasa, musamman Kiristanci, to akwai sauran ɓangarorin kamar su musamman musulmai mu masu yawa. To kaga abin da ya yi, ba mamaki a Malam Abubakar, idan sauran ƙungiyoyi na musulmai za su fito su faɗi ra'ayin bakin su kuma su tsaya su tabbata cewa a yi masa adalci. Na ga abin da Miyetti Allah ta yi, tunda ya zarge su cewa su ma suna ba da gudunmawa wurin kisan mutane. Shi ɗan jihar Kogi ne. Ɗan jihar Kogi ne yana ji. Ya zo yana aiki a Plateau, a Jos ba, University of Jos. Kuma duk wanda ke Najeriya, duk mai son gaskiya ya san Jos a da da Jos a yanzu. A da Jos inda yake aiki, wata wuri ne za a ce wanda ake ce ma melting pot, wanda duk ɗan Najeriya yake sha'awa ya je kuma ya je ya aiki, ana zaune zaman lafiya a wancan lokaci. Akwai Hausawa, akwai suna da, ina ga a Plateau akwai kabilu sun kai 25 na Plateau, manya manyan su Birom da makamantansu, an yi zaman lafiya. Amma daga baya, saboda suna cewa addini wani abu ne mai matuƙar tasiri a Najeriya, mabiya addini kowa so yake kare addinin shi, da kuma ana so a kawo rikicin siyasa da kabilanci, aka samu wasu marasa tsoron Allah suka shigo suka ga za a haɗa mazauna jihar Plateau da wanda aka daɗe suka zo suka daɗe da aka haifa, aka kawo issue da settler da indigene, wata ka baki da 'yan ƙasa kenan wurin. Wannan aka fara tashin hankali har aka zo aka samu matsala ta addini, ya koma yaƙin addini tsakanin mutanen Jos da sauransu, kuma ya watsu zuwa sassan Najeriya. To sai wasu daga cikinsu suka dinga wannan rubuce-rubuce a ɓoye, ba mu sani ba. Lokacin da Professor Amupitan yi wannan rubutu ba mu sani ba, shi ma bai san wani abin da za ta kai shi ba kenan wurin. To yanzu ta riga ta fito hili, kuma ƙungiyoyin musulmai da ake ganin cewa sai ganin cewa su ma suna da haƙƙi a Najeriya, saboda haka tunda ta fito, to suke kokawa cewa ya kamata a yi bincike a tabbatar da abin da ya yi, kuma a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauke shi, a ɗauka kan shi. Najeriya, Malam Abubakar, in kalli Najeriya, abin da muka rasa Najeriya gaba da shine rishin kishin Najeriya, wata ka kishin ƙasa.
Kamar shi ɗin kana ganin babu kishin ƙasa a zukatansa, shi yasa ya rubuta wannan wasiƙa cewa shugabannin Najeriya.
Babu kishin ƙasa, Malam Abubakar, Babu kishin ƙasa. Najeriya ta kowa da kowa ce. Na sha faɗi ko ina cewa ni da nake Najeriya ba ni ne sayidin bari na ce a kawo Najeriya ba, Allah ne ya kawo Najeriya. Haka wanda ba mai ba ma Bahaushe ba ko musulmi ko arewa, shi ma haka ne Allah ya ga dama ya kawo shi Najeriya. Saboda haka ko mun ki ko mun so, sai mun zauna da junanmu, ko ba abin da za mu yi shi ne ba fahimci juna, mu yarda da juna, mu amince cewa mu 'yan ƙasa ne, kuma ya za mu yi aiki tare. Akwai magana da ke so in yi wadda tana nauyi, amma dole tun da lokacin da ya kai haka kowa ya fito na faɗi. Tushen wannan tashin hankali da aka kawo addini ya dawo, ba wani abu ne ba illa aka yi Muslim Muslim ticket. Shi ne ga wannan magana shi ne aka yi ta wannan rubuce-rubuce da bayyane da ɓoye, ana kaiwa wajen ƙasashen Turawa wanda su ne iyayen gidansu, suna ganin cewa za su so musu su yi masu faɗa a ba su mulki. Shine kawai ja wani al'amarin.
Da ba a yi ba, kana ganin
Da ba a yi ba, Malam Abubakar, da haka ba za ta faru ba. Ai lokacin da aka yi wancan mulki, lokacin mulkin shugaba Goodluck Jonathan, farar hula ne, Krista ne, amma mun ga irin rawar da Kiristoci suka taka a mulkin Najeriya. Shugaban kan na wancan lokacin, Orji Sefo, shi ne aka samu da jirgi private jet da kuɗaɗe cikin jirgin, wai ya tafi sayan makamai, amma ba Kristan da ya zo ce bai daidai ba. Kuma su musulmai ba su ce za a so makamai ba, zo a zo a kashe su, ko kuma za a kawo sauƙi, za a kawo sauƙi Najeriya. Duk ba a yi wannan maganar ba. Me ya kawo wannan? Saboda issue ne ya kamata mu fahimci juna kuma a samu tolerance, wata ka amincewa da kuma cewa mun ƙasa ne kuma mai da abokan zaman mu. To amma ka waye gari irin wannan rubuce-rubuce da ake kawowa, lokacin da shi kanshi wannan shugaban Kiristoci, wani na gani a jihar Benue, lokacin da ya je ya ga ma turawan America cewa ana kashe su, ba mu sani ba. Sai da abin da ya fito muga bidiyon shiga yana ya tara turawa yana gaya musu, amma ya mance da tarihin turawa a Afirka, ya manta da tarihin turawa a Najeriya, irin zalunci, irin ta'addanci.
Irin wulakancin suka yi ma 'yan Najeriya gaba ɗayan mu ya manta. Sun da mutanen mu bayi, sun kwashe abin nan arzikin ƙasa da Allah ya mana, sun gina ƙasashen su, duk ci gaban mu su hana mu kai, hatta matsalar da muke fama ta shugabanci. Malam Abubakar, tana alaka da irin Turawa da suke saka hannu wurin zaɓen shugabanni irin namu da abin da muke buƙata.
Amma dakta, tambayar da wasu ke yi ita ce, me yasa da rubuta wasiƙar kamar su ƙasashen duniya ba su buƙaci su zo su yi bincike su tabbatar da gaskiya ba?
Ai duniya ba gaskiya, Malam Abubakar. Sun ce su Turawa da ganin su suna mulki ne mulki na zalunci. Su sun ce ba su da permanent friend, ba su da permanent enemy, ba ba su da wani aboki na dindindin, kuma ba su da maki dindindin. Abin da suke so da interest ɗinsu. Yanzu ai an mun sha magana a wannan shirin, kuma na ga alhamdulillah wasu daga cikin ba'ari na Kiristocin Najeriya sun fahimci abin nan. Muna gani a kafafen sada zumunta ire-iren gudunmuwar suke badawa cewa zuwan su Turawa na ba su za su yi ba. Dama Najeriya ƙasa ce wadda Allah ya ma arziki, ba ko ba komi akwai arzikin al'umma. Muna da arziki na ma'adanai, kullum muna faɗi a nan kuma kowa ya sani. Saboda haka abin suke so shigo dama irin wannan bangon da ya tsage, suke so shigo kai tsaye su yi abin suka dama, kuma su zo su yi muradun su. Dama kuma Bature na gama bai ci nasara sai da yan gida. Duk in kaga ana tashi hankali a ƙasa, ka duba tarihin tashi hankali da ake a duniya, Bature na da hannu.
A dakta, to na ga marubuta da yawa a ƙarshe suna faɗin cewa wannan wani yunkuri ne na gwara kan Musulmi da Kiristoci a Najeriya da kuma wani yunkuri na ganin cewa Najeriya ta dare a shekarar 2030. Kai me kake gani, kuma me ya kamata a ce 'yan Najeriya sun yi?
Wannan shi da ake cewa conspiracy theory, dama ya sha faruwa. A can baya mun karanta akwai kasidu da yawa daga Turawa da masana cewa an yi shirin da cewa Najeriya za ta wargaje shekara ta 2015. To Allah ke da ikon shi, cikin ikon Allah, Allah bai yadda ba, kuma za mu bullo wannan gaskiya ne yana faruwa ire-iren shirin Turawa suke yi. To wani kicihi ne da wani kitimimiji suka yi cewa nan shekara ta 2030 Najeriya za ta wargaje, wannan sai abin da Allah ya yi. Amma 'yan Najeriya dama tana hannunmu. Wallahi idan mun ga dama mun zauna lahiya mu ne, in ba mu ga dama ba laifin mu ne, domin dukkan mu nan wurin idan muka je Chad baki ne dawo da mu za a yi, in mun je Nijar dawo da mu za a yi, ba inda za mu je mu zauna sai Najeriya. Najeriya ce ƙasar mu wadda Allah ya yi mu nan ya ban mu. Bambancin addini wannan Allah ya ga dama, da ya ga dama mu musulmi ya ga mana cewa sai mu ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, amma bai wannan ba, sai mu daban-daban da kabila da menene da yare da addini. Saboda haka addinin nan kowa ya addinin shi a zauna lafiya shine ya kamata. Amma ire-iren wannan tashi tashina ita ke kawo tashi hankali, kuma ita ke kaiwa ga irin wargazar ƙasashe da aka yi. Amma ga abin da ya faru Somalia, me ya faru Somalia? Ga tun da aka yaƙin Somalia yanzu ba zaman lafiya. Yau ga can sun je Sudan, yan Sudan ana kashe mutane, har ma ana kashe mutane ba hankali. To kaga ya kamata ire-iren wannan abubuwan mu 'yan Najeriya mu fahimci junanmu ko mu biye mu tura wannan. Tunda tura wanda mun san halayensu, mai masu dabara, mai masu duk abin da ya hikima ta yadda za mu zauna lafiya. In sun kawo abin tashi hankali, mu haɗa kanmu ga cewa mun fita daga irin wannan kangi da aka yi mana domin samun ci gaban mu da kuma gaban mu ta yi kyau.
Muna godiya, dakta. Dakta Yan Ɗaki, kana ganin kiraye-kirayen da wasu ƙungiyoyi ke yi a Najeriya, shugaban ƙasa yana iya kallon su kuma ya tsige shi wannan shugaban hukumar zaɓe ta INEC?
Wato ɗan tsuntsu, da a ce wata ƙasa ce muke ciki mai hankali. Ka gane? Wayannan kiraye-kirayen ba za ma su yi nisa ba, shugaban ƙasa zai ɗauki mataki. Abin da ya sa na ce maka haka kuwa, saboda ai demokaradiyya muke a Najeriya. Ita kuma demokaradiyya tana yin abin da al'ummar ƙasa suke so ne. Saboda a masalan, ai duk waɗanda suke mulkin mu yanzu, kama daga shi shugaban ƙasan zuwa gwamnoni zuwa 'yan majalisu, dukansu ai a theory abin da ake ɗauka mu muka zaɓe su suka tafi, sun tafi da yawunmu ne. Ka gane? Saboda demokaradiyya da ake yi. So ya kamata ya zama na cewa duk abin da 'yan Najeriya suka ce ba sa buƙata, ba su yarda da shi ba, ba su aminta da shi ba, so ya kamata a ce gwamnati ta taho da sauri ta gyara wannan abin. Saboda me? Saboda ko da yanzu kamar misali shi wannan shugaban hukumar zaɓe, tunda 'yan Najeriya, ƙungiyoyin fararen hula sun fito suna magana, wato suna da ƙaiƙai, suna da tababa a yadda zai tafiyar da zaɓe mai zuwa na 2027 saboda wancan zargin da ake mashi na baya. So ya kamata a ce shugaban ƙasa ya ɗauki mataki sosai.
Amma 'yan majalisa da ake ganin su ne wakilan al'umma kuma dattawa na ƙasa, ba a ji kiran ya kai can ba. Duk da haka, kana ganin ƙarfin 'yan Najeriya yana iya sawa a sauke shi?
Wato duka ƙarfin 'yan Najeriya yana iya sa a sauke shi idan da, kamar magana da nai, idan da Najeriya abin da ya kamata shi ake yi. Kowa ya sani demokradiyyar Najeriya wato wata irin demokradiyya ce wadda ba ka iya samun ta a kowace ƙasa a duniya. Abin da ya sa na ce maka haka kuwa, saboda demokradiyya ce wadda take cike da san rai da biyan buƙatar wato wasu 'Yan kalilan da suke cikin Najeriya. Ka gane? Wato abin da za ka duba a nan, da a ce Najeriya din abin kirki ake shukawa, kuma shi abin kirki aka shuka, sannan kuma shi ake girba, ina tabbatar maka wannan magana, ƙungiya ɗaya ma idan ta hito ta nuna rashin amincewa ga shi shugaban zaɓe, wallahi za a bar wannan abin. Saboda me? Saboda ai zaɓe, idan ka kalli demokaradiyya ranka ta kaf, zaɓe shine central, wato shine key, shine babba wajen tafiyar da demokaradiyya. Saboda ma dama aka ce maka demokaradiyya babu zaɓe mai inganci, ko kuma waɗanda suke gudanar da zaɓen wato akwai tanakuli, mutane suna ganin cewa ba su aminta da su ba, so babu demokaradiyya kenan. Ka gane? Saboda idan aka ce maka babu zaɓe mai kyau, babu demokaradiyya, ɗan tsuntsu. So shi yasa wannan abun ya zama fitina, ka gane, a cikin irin demokaradiyyar Najeriya.
Zuwa yanzu fada shugaban ƙasa bata ce komai akan shi wannan shugaban INEC ba kan kalaman shi da ake zargi. Kana ganin menene ya kamata a ce an jiyo daga gare ta?
Abinda kawai 'yan Najeriya ya kamata a ce sun jiyo daga fada shugaban ƙasa ba wata magana ba ce ta illa a ce wannan tunda mutane ba su yarda da shi ba, suna da tababa a kan shi, a cire shi, a sake sabon lale, a ɗauko mutane masu integrity waɗanda mutane suka aminta da su. Wato abinda zan ba da shawara a nan, ɗan tsuntsu, shi wato shugaban hukumar zaɓe, yadda ake zaɓar shi a Najeriya kwata-kwata ka tabbatar da cewa ba daidai ba ne a bisa demokaradiyya. Ya kamata a ce shugaban zaɓe, duka majalisun da muke da su na jihohin nan 36, ya zama na aiki mutanen da za a ɗauko, ba wai shugaban ƙasa ba ne kawai zai nuna kai ce, "Ɗan tsuntsu, ka je ka zama, ka je a tantance man kai a majalisar dattawa, ka zo ka zama shugaban abin nan ɗin zaɓe." A'a, ya zama na an sa wani process constitutionally cikin kundin tsarin mulki cewa duk wanda za a naɗa shugaban zaɓe, za a zaɓo mutane ko mutum uku ko mutum biyu, kaga, ko mutum biyu ko mutum huɗu, a tura su, sai an samu two-third, wato 2/3 na duka majalisun waɗannan jihohi, ka gane, da na tarayya, ka gane, wanda ya fi samun ƙuri'a a cikinsu, shi ya kamata a ce an je an ɗauko ba. Amma yau shugaban ƙasa kawai shi zai tashi daga baccin shi ya tuno da wani tsohon abokin shi ko wani tsohon wanda suka taɓa yin wata mu'amala, kawai sai ya ce ya tai a tantance mashi. So idan aka tai kuma majalisa Najeriya, mun san wannan majalisa tamu wanda muke da ita ta anshin shata ce. Su kansu wasu daga cikinsu sun fito sun ce wannan majalisa da muke da ita, da ta wakilan da ta dattawan, 'yan amshin shata ne. Su cikinsu akwai wanda suka yi wannan maganar. To ya za a yi 'yan amshin shata a tura masu mutum a ce gashi nan su tantance shi, ba za su tantance shi ba? Ka gane? So shine matsalar mu. Idan za a gyara wancan tsarin, to shine za mu tabbatar da demokradiyya mai kyau. Amma a yanzu ni a irin tunanina, wannan tunanina ne, ba demokradiyya muke yi ba, saboda abin da mutane ke so ba shi ake yi ba. Sannan ita kuma demokradiyya tana nan tana tafiya ne bisa turba ta me mutane ke so. Shine gaskiyar magana, ɗan tsuntsu.
Dr. Sama'ila, bari mu koma kan batun tsaro daga siyasa da kuma tashin hankali na kisan Kiristoci a Najeriya. A sannan hankali mun ga hare-hare na 'yan bindiga wanda ba a saba gani ba suna shiga jihar Kano. Dama jiha ce wadda ta yi fama da rikicin Boko Haram. Kana ganin kamar fama wani tsohon ciwo ne wanda suke da shi a da kuma sannan ya kake kallon yadda su 'yan bindigan da aka yi yarjejeniya da su suke tsallakawa daga Katsina su shiga Kano?
To, a dama masu nazari da sharhi sun sha an yi magana bisa wannan sulhu da aka ina ga wannan daga cikin illolin da aka hango kenan wurin cewa wannan sulhu da tsari, Malam Abubakar, ya kamata a yi shi, zamantakewa ta zo da shi, ilimi ya zo da shi da ya kamata a sulhu. A sulhu shine duk wanda ya cikin fati ko kuma duk wanda yake abin ya shafe shi zai zauna ya ce ya yarda tsakanin shi da Allah ga inda yake so a yi, shi ma wancan ga inda yake so a yi, to kowa bai samu yanda yake so. Sannan wancan ya bi wani ɓangare, wancan ma ya bi wani ɓangare, a zo a yadda a yarjejeniya. Misali, kaga yanzu masu 'yan bindigogin nan, inda sun tsakanin da Allah ne, kamata a ce bindigogin nan sun aje su, a ce ba an ba bindigogi, an aje bindigogi, to shikenan, alhamdulillah. Ku kuma ɓangaren gwamnati da mutane, me kuke so a yi maku? Kuma nan take a ce an sa hannu da shugabanni, an waye gari a ce an fara masa abin da ya kamata a yi. Amma Abubakar, ba a yi wannan ba. Sai aka waye gari sai a kira 'yan ta'addan nan ko masu bindigogin nan, a zauna da su, su zo su yi maganganun su masu zafi gaban jami'an tsaro, jami'an gwamnati, kuma a tafi. Sannan kuma a yi yarjejeniya cewa idan aka yi sulhu da wannan gari, to shi kenan za su shigo su hidimomin su, su zo kasuwa su abin za su yi, su tafiya su. Amma kuma suna da dama za su wuce su gari na gaba Su je su ɗauko mutum ko shanu ko wani abu, su zo su wuce wannan garin da aka yi sulhu da su ba tare da musu komi ba.
Amma mun ji wasu suna cewa wasu ne da ba su shiga cikin sulhu ba suke aikata haka kuma.
Wannan ma mai wannan magana cewa wannan ƙungiyoyi na masu ta'addancin suna da yawa. Ai me yasa wancan sulhun da aka yi Katsina lokacin gwamnatin Malam Aminu Bello Masari? Saboda da an yi da wannan, sai ƙungiya da ita ta balle, ta ce ita ma ba a yi da ita ba, a zo a yi ta abu ya lalace. To amma kaga yanzu kasancewa ita jihar Katsina, abin da ya shafi dama a yi epicenter kuma tushen wannan abin Zamfara. Sai wannan ƙananan hukumomi na Katsina wanda suke kan iyaka, su Jibiya, Batsari, Sabar da Musa, wannan daji sai abin ya shafe su. To su suka kasance kangiya daga jihar Kano. To amma saboda yanzu an samu sauƙi, musamman a kasu ya wani sauƙi a jiha, a yankunan Batsari da Jibiya da su da makamantansu, shi yasa kamar mun da farko cewa da aka sulhun nan za su iya zuwa wani gari su je su sayo su ta'addanci su dawo. Saboda haka suka hango cewa ina yafi masauki, bar su fada kuma jihar Kano. Kaga ai jo wannan ƙananan hukumar Shanono da Tsanyawa su ke gab da iyaka da jihar Katsina, to shi yasa suke shiga. To kuma a burke na kenan wannan abu kenan wurin zai gama Katsina gaba ɗayan ta nan ya tafi, sai shiga jihar Kano, zai shiga jihar Kano, Malam Abubakar. To abin da yake nuna shine yanzu inda gaske ake yi, in ba so za a yi da su ba, wani matakai ya kamata a ɗauka, matakai na soja ko matakan da suka dace a ce an daƙile abin nan idan shi ya kai Kano. Dan tsakanin da Allah, in abin nan fa ya ƙara nisa, zai sai shiga Kano gaba yayi. In ya wuce Kano zai tafi Jigawa, daga Jigawa da ma ta iyaka da jihar Yobe.
Kana ganin za su iya matsawa daga Kano kenan?
Najeriya ce fa, an ba da mataki za su yi matsawa. Lokacin da aka yi Boko Haram, ai da ta daga jihar Borno ya taho Yobe, Kano ya nuho, an yi tashi hankali a Kano, sai da Allah tsaye da al'amuran. An zai hafa mu a Kano a masallaci, an kashe mutane, an kai hare-hare, amma Allah ya daƙile shi. Lokacin Boko Haram da Allah sa ba a nasar daƙile wannan abu a Kano ba, Katsina ya nuho. Da Katsina zai tafi, ya tafi abin nan. To kila rabawa suka yi, Allah tsaye da kuma aka samu wannan bandits masu kawo hari. To amma tsakani da Allah, ya kamata irin wannan abin da ke faruwa na tsaro, hukumomi da jihohi da tarayya su haɗu suka cewa yaya za a yi sulhun, za a yi a sulhun tsakani da Allah. Sulhu shi ne dole ya zama wajibi, wannan makamai a anshe su, ko da ba duka ba a anshe su. Na biyu kuma ya kasance dole a daƙile hanyoyin da ake kawo sabbin makamai, hanyoyin da ake kawo musu alburusai da suke ayyuka da su, da hanyoyin da ake suke amfani, ya kamata a ce an daƙile su. Za a wai gari ko da masu kai hari suna da bindiga, amma in ba su da burusai za su kai hari ba za su kai hari ba. Masu kai masu wani tallafi, in za a zo a daƙile da ake masu tallafin nan, za ka ta cewa daga cikin su za su baro daji su dawo cikin garuruwa domin a zauna lafiya da su. Sai kuma mataki na gaba da ya kamata a ɗauka shine ya zama wajibi gwamnati ta yi abin da ya kamata yi. Ka san mataki na reformation, wata kana canza ra'ayi, rehabilitation, na kawo abun da aka ɓadda aka lalata a zo a gyara su, shi sa muhimmanci. Amma duk sulhun da aka yi ko aka san sauransu, ina gaba wani mataki da aka ɗauka na gan cewa shi wanda aka zalunta an je an bari, an je an yi rehabilitation shi, wata an ka inganta rayuwar shi ko wani abu. Su kuma suka bar wannan abun, kusan ba mu ga abin da aka musu na a zo a gani. An ce an yi alƙawari da su, za a ba su wurin kiwo, za a ba su makarantu, za a ba su, har ba fara gani ba. To ana so a samu ci gaba, ya kamata da alƙawarin da aka yi ba da jimawa ba a ce an fara aiwatar da shi, saboda haka 'yan ƙasa da 'yan jihohi su aminta cewa sulhun nan da gaske ake yi. In ba haka ba, tsakanin Allah wannan abun sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Farfesa Muktar Alkasim, kana ganin jihar Kano yanzu ita ma sulhun za ta yi da 'yan bindiga ko dai tana da ƙarfin yaƙar su?
To, ai jihar Kano cikin Najeriya take, duk matsalar Najeriya iri ɗaya ce, ta shugabanci, ta ko in kula da sauransu, kuma ta rashin tsari da sanin ciwon kai, duk magana ɗaya ce. A ni zan dawo daman ka san Bahaushe na cewa in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa ma naka ruwa. A wannan ina fata Kano a matsayinta na cibiya ta kasuwanci, ta al'umma, ta ci gaban arewacin Najeriya, Allah ya sanya bata makara ba. Makara shine lokacin da wannan rashin tsaro ya zo mamu, irin Katsina wadda take babban makwabciyarta da su Zamfara da sauransu. Tun a wancan lokaci, lokaci irin na su tsohon gwamnan Katsina Aminu Bello Masari da na Kaduna El Rufa'i da sauransu. Su kansu sun kasa haɗa kansu a matsayinsu na 'yan arewa maso yamma gwamnoni. Ko da Kano ba a attacking ɗinta a wancan lokacin, ya kamata lokacin da ake wannan tsare-tsare da meeting da sauransu su shigo ciki, a zanna a yi taswira, a yi tsarin yadda za a yaƙi wannan al'amarin. Amma sai kasance dukkan su baki ɗaya suka kasa wata ka haɗa kansu. El Rufa'i na can na cewa banin sulhu, ni ba da ruwana da ɗan ta'adda. Nan Masari yana yin sulhun, wata sa'a ya ce ba yi, can wane yana ganin bata sha, Kano tana ganin bata shafe ta ba. Wata ya kamata a tun a wancan lokacin su zama tsuntsiya maɗaurinka ɗaya. Akwai abin da ake ce ma you have to be proactive. Tun da kanan nan abin da bai zo wajen ka ba, to Kano ita kuma wata matakai za ta ɗauka ta tabbatar da cewa ta daƙile shigowar 'yan ta'adda cikin garinta, saboda tana da alaƙa da Kano, Katsina tana da alaka da Kaduna, tana da sauran alaƙoƙi, tana da dazuzzuka irin na Falgore. Amma Kano sai ta miƙe kafa a wancan lokacin, tana ganin har yanzu bai zo wajen ta ba, saboda haka sai dai in kaga sun shigo nan, shugabannin su kila sai jaji ba tare ko kuma taya mu baici idan za a buɗe irin zaratan nan su zo da sauransu, amma ba su tsaya suka zama su shiri na musamman na kota kwana ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, maganar da ake yi daman Kano, kamar yadda ake magana, mun yi maganar nan a cikin wannan zauren ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma Dr. Sama'ila yanzu ya yi dogon sharhi. Dole shi treaty ko kuma yarjejeniya ko sulhu ana yin ta bisa mizani: me za ka yi, me zan yi, me za na bari, me za ka bari, ina za ka haƙura, ina zan haƙura. Watakan sulhun nan in za a yi shi, dole sai an yi shi holistically da dokoki. Sulhun nan a sanya mashi sharuɗoɗi. A'a, mun zanna da garin Caranci mun yi sulhu, to amma duk da mun yi sulhu da ku a garin Caranci, haramun ne ku shiga garin Kankiya da ke makwabciyanmu, ita ma ku ce za ku je ku yi a ta'addanci.
Amma irin wannan kamar bai zo ba a lokacin sulhun. Kana ganin kamar ba a yi hikimar cewar ba za su matsa wani waje ba tun farko?
cewa ya Kamata sulhun a tsaya a yi shi na ilimi da dokoki da ka'idoji. In na yi sulhu da in mutum kun yi sulhu da mutanen Matazu, wannan sulhu tun ma kafin a je a ce wai ita Musawa ta kira nata sulhu, a wannan sulhun ya an yi extended din shi zuwa Musawa, in an yi shi da Caranci ya an yi extended din shi zuwa kaza. Haka ya kamata. Ɗaya kenan, dokoki. Na biyu kuma, kamar yadda ke magana, babban yadda za a yi wannan sulhun sai kowa ya yarda in ma yin shi za a yi. Wannan magana makamai, ba yiwuwa a ce watakan mutum ya shigo daji a zai taho sulhu da makamai, ya tashi ri ya koma da su makamai. Mutanen nan ba su da shanun na yanzu, ba su da abinci, ba su da makarantu, ba su da kaza. Sai wannan makamin shine jarin, shine duke. Idan an ce an haƙura da kai, me za su ci? Kanwa za su sha? Saboda haka kaga tendency din su ƙara gaba su je su yi irin wannan ta'addancin yana da yawa. In an gama sulhu da yanzu, har yanzu fa maganar da ake, duk da Katsina ana cewa an yi sulhu, an yi sulhu, wajen an ce karamar hukuma 17 aka yi a sulhu a Katsina, amma haka manta babu irin wannan sulhun a Zamfara kwata-kwata. Zamfara su har yanzu ba a zanna aka irin wannan ba. Saboda haka kaga kai nan wurin an yi sulhu da kai, amma can ba a yi sulhu da kai ba, za ka ci gaba da abin da ka ga dama. Kano za ta tsallaka. To saboda haka wannan babban ƙalubale ne ga gwamnatin jihar Kano a halin yanzu da ta yi zumbur, ta tashi tsaye, ta yi abin da ya kamata wajen tabbatar da cewa ta ɗauki matakan da ya kamata ta ɗauka, kada ta bari wannan abin ya shiga cikin jihar ta. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, dole a dawo dai shi wannan sulhun in yanzu yin shi za a yi, kowa ya yi abin da ya dace. Yan ta'adda su yi abin da ya dace, gwamnati ya abin da ya dace. Me gwamnati take su ne shugabannin al'umma, dukiya al'umma na hannunsu. Luckily enough, yanzu dukiya is not a problem. Ba ka da wanda zai ce maka yanzu kuɗi matsala ce ta jihohi. A zo wa'annan wa'anda aka tafka ma asara, aka kashe iyayensu, aka yi kaza, aka yi kaza, ya kamata a ga gwamnati ta kwara shiga for issue na rehabilitation. Ina mamaki yanzu jihar Katsina ma ya kamata a ce Malam Dikko Umar Radda a matsayin shi na gwamnatin jihar Katsina ya creating sabuwar ministry, wata kamar ma'aikata wanda za a irin RRR ɗin nan wanda ake ce ma Ministry for Reconstruction, Rehabilitation and Resettlement.
Saboda
yau a sake gina yankuna, a zo a irin wannan ministry din wanda za a yi amfani da dukiya a shiga cikin dazuzzukan nan, a je a yi su fulanin, a yi masu abubuwan da ya kamata na bukatu, na wajen kiwo, na lafiyarsu, na ilimin 'ya'yansu. Su ba waɗanda aka yi ma asarai, a je a sake gina masu gidaje wanda za a ba tallafi irin na shanu, irin na abubuwa. Dan yanzu ina gani da dadewa gwamnatin jihar Katsina biliyan nawa ta kashe wajen sayan awaki ta ba da dan a kiwo. To ai sai kuɗin da ka kashe dan ka sayi awaki, ya kamata a ƙara sawo shanu ma kamar yadda ake sawo shanu, kamar lokacin da aka yi yunwar bara aka sawo shinkafa aka riƙa rabawa gari gari. To shi ma ya kamata ma a ce gwamnatin Katsina ta sawo shanu marasa iyaka, ta shiga dajin nan mai biyu, mace da namiji biyu, inda aka yi ma asara a ban ba mutane domin su ma su samu su dawo cikin hayyacinsu.
Muna godiya, Farfesa. A da kayan ɗaki, ya kake kallon yadda ake zargin 'yan bindiga da karya sulhun da aka yi da su, ba ma shiga Kano ba, ƙananan hukumomi irin su Bakori da Malumfashi? Ko a ranar Litinin an ga sun kai hari, sun kashe mutane, sun ɗauki wajen mutum 17, inda jimilla kusan 30 suka ɗauka a cikin mako ɗaya. Kana ganin ya aka yi suke saba wannan yarjejeniya? Akwai wani alkawari da aka musu ne ba a cika ba?
Wato ba na tunanin akwai wani alkawari da aka yi musu ba a cika ba. Tun farin farima shi sulhun me ya jawo shi, me yasa za a yi sulhun? Dan tsuntsu, idan ana maganar sulhu, to mutane ne ko kuma wani ɓangare ne guda biyu wanda wani ɓangaren ya ɗayan laifi, shi ne sai a kira su sai a yi sulhu.
Ka gane? Yanzu gwamnati da take yin sulhu, ko kuma je ka gwamnati kamar Katsina, muna ai gwamnati ta ce ita ba ruwanta. Su wa'ancan mutanen yankunan da suke yin sulhu da 'yan bindiga, sai a bincika a ga menene mutanen wurin suka yi ma su wa'annan bandits ɗin, su wa'annan 'yan bindigan, me aka yi musu? Ka gane? Idan aka gano me aka yi musu, to maganin abin da aka yi musu za a yi shine an ɗauki kwakwaran mataki na sulhu. Idan kuma aka ƙara bincika aga to su kuma su 'yan masu bindigai me suka yi ma al'umma, to a ciki sai a gane wane ne ke da laifi. Ka gane? So amma ba a yi wannan ba, kawai mutane an riga kawai an mika wuya cewa a'a, mu muke da laifi, mu ake kashewa, kuma muke da laifi, kuma muke da laifi. Saboda me nace muke da laifi? Saboda muke ba masu bindiga haƙuri. Ka gane? While kuma su ne suke kashe mu. Wato in essence, abinda nake ƙoƙarin in kwatanta a nan wurin shine ya kamata gwamnati wanda take da alhakin kare rayukan al'umma, wanda a doka shine dalilin da yasa aka yi gwamnati, shine kuma abin da yasa aka yi ita kanta state, ita ya kamata ta gano waccan matsalar, saboda bai yiwuwa a fara gini daga sama.
Amma da an ba al'umma damar su kare kansu, sai suka ba su iya karewa, yanzu suke neman sulhun. Baka ganin kamar dama faɗa ne da ya fi ƙarfin ka don kame da shi wasa ba wani matsala
Ya fi ƙarfin wa? Wanda ya ce mutane su kare kansu kenan, wato ya fito kenan ya ce faɗan ya fi ƙarfin shi, ba za su iya ba kenan, ba za su iya kare mutane ba. Shi yasa za a ce mutane su kare kansu. Mutane suna da abin da za su iya kare kansu ne? Mutanen da abinci ma ba sa iya ci so uku a rana, su ne za a ce su fito su kare kansu? Ba zai yiwu ba haka, ka gane? Wato dole sai an koma drawing board, wato an koma an sake sabon lale. Shin waɗannan mutanen me aka yi masu? Abin da aka yi masu, su gwamnati idan suka tsananta bincike sun sani.
Kama a Kano, kana ganin ita ma gwamnatin za ta ce al'umma su kare kansu ne, koko dai duk da mun ga suna ɗaukar matakai na ganin cewa sun murƙushe 'yan bindigar da ke shiga jihar?
An tsuntsu, abin da jihar Sokoto ta kasa yi, abin da jihar Zamfara ta kasa yi shekara da shekaru, abin da jihar Katsina ta kasa yi, abin da jihar Kaduna, jihar Niger, duk waɗannan jihohin da abin da yake shafa suka kasa yi, ta ina jihar Kano za ta yi wannan abin? Shin ita jihar Kano tana da wasu forces ne, wasu ko wasu makamai wanda tafi yafi ƙarfin na Kaduna ko yafi ƙarfin na Katsina? Wato matsalar da iri ɗaya ce, ɗan tsuntsu. Duka abin da ya jawo wannan abin, idan aka asasa bincike, za a gane cewa rashin adalci ne. Ka gane? An yada waɗannan mutanen shekara da shekaru, ba a ba su ilimi, ba a yi masu abin da ya kamata, babu aikin yi a cikin binni ma balle cikin ƙauyuka. Ka gane? Babu wani abun more rayuwa a cikin binni balle cikin ƙauyuka.
Kana ga wannan dalilin ne yasa suka ɗauki makamai?
Shi ne, ɗan tsuntsu, saboda abin da waɗannan mutanen suke yi, mai hankali mai ilimi ba zai yi shi ba. Duk wanda ya sha madarar ilimi, ya kwankwaɗi ilimi, ɗan tsuntsu, ba zai so koda wato dabba ya taka ba idan yana tuka mota. Wani lokaci idan muna tuki, muna a cikin damana, muka taka kwaɗi, za ka riƙa jin abin a cikin jikinka. Idan ka zo ka buge wani tsuntsu ko kare ka buge kan hanya, za ka riƙa jin damuwa a cikin ranka. So balle mutum, kana ganin mutum yana tafiya kamar ka, yana magana kamar ka, yana komai kamar ka, ka ɗauki bindiga ka kashe shi. Ka tabbatar da wanda zai yi wannan abin cikin kwalwar shi wato akwai wata damuwa, wadda kuma wannan damuwar wadda suke jawo irin wannan abun yana jahilci ne. Shi kuma jahilci, me yasa ake samun jahilci? Saboda ba a yi ilimi ba. Shi kuma ilimin can da ba a yi shi ba, me yasa ba a yi shi ba? Saboda idan aka ware dukiya ta aje a yi ilimi, wasu 'yan tsiraru su saci. Ka gane? Ya zama na su suke jin daɗin su da su da iyalinsu da wannan kuɗin. Idan aka ce a je a inganta noma a cikin karkara, zaka ga cewa waɗannan mutanen kuma suke sacewa su zo su ci gaba da hidimarsu. Ɗan tsuntsu, za mu iya tunawa lokacin Babangida, ina jin 1986 ko 1987 ne, lokacin Babangida shugaban ƙasa yana mulki, ya kirkiro wata ma'aikata wadda ake ce ta nomadic education. Ka gane? Duk da ba wai Fulani kaɗai ne suke wannan abun, amma a wancan lokacin saboda su ne mutane da suke shiga ciki, suke zama cikin daji, ilimi bai kai masu. Babangida ya kirkiro wannan ma'aikatar, ya famfa mata dukiya a cikin wannan ma'aikatar. Me aka yi da dukiyar? Ba a je aka ba su wannan ilimin ba. Meaning that an kwashe kuɗin, an sace kuɗin. To yanzu gashi rashin ba su ilimin ya taho yana ba da matsala. Wai kuma Yanzu a tattago matsalar tun daga ƙasa, ka gane, a ɓaɓɓago ta, a gyara ta. A'a, wai sai a riƙa maganar za a yi sulhu. Kuma wannan sulhun da ake yi, ɗan tsuntsu, kamar yadda bayanai suka gabata, ya za a yi a yi sulhu? Na zo na ce ni da kai magana kashe ka ban ƙara kashe ka, amma kuma bindiga ta wannan ta kashe mutanen an bani na koma da ita, mi zan yi da ita? Farauta ake yi a cikin dajin da ita ko me ake yi da ita da za a bar masu ita?
Kana ganin yanzu idan aka samu musu makarantu, asibitoci da kayan more rayuwa, suna iya aje makamai su
Za su iya aje makamai bayan an samu musu waɗannan abubuwan, ɗan tsuntsu. Ya zama na cewa kuma ita gwamnati ta ƙara gane cewa haƙƙinta ne na ta kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Kuma abin da ke faruwa, ɗan tsuntsu, hada mu talakawa, mutanen nan sun taho ana ta wannan abun, ina nufin waɗanda suke da madafan iko, a canza su mana idan waɗannan ba su iyawa, saboda Najeriya ta fi ƙarfin gwamna, ta fi ƙarfin shugaban ƙasa, ta fi ƙarfin duk wani ɗan majalisar tarayya, saboda za mu mutu za mu bar Najeriya ta ci gaba. Ka fahimce ni? Babu wanda Najeriya za ta mutu ta bari. So wannan gyaran shine ya kamata a zo a yi. Mu talakawa da katin zaɓen mu, mu zo mu canza mutanen nan, mu ɗauko mutanen da za idan muka zaɓe su ba za su gaya mana cewa ba mu nemi bindigu mu riƙa kare kanmu. Shine gaskiyar magana.
To, shirin Gamzaki ne kuke kallo da saurara da yake zo muku daga Alfijir Rediyo Katsina da Alfijir Rediyo Sokoto da kuma Legend FM Daura. Kada ku manta kuna iya kallon cikakken wannan shirin a shafin YouTube na Alfijir Rediyo ko kallon wani daga cikinsa a shafinmu na Facebook. Kuna iya sauraron mu ta intanet a alfijirradio.com, ta Zina Radio da Radio Garden ko kuma ta TuneIn. Shirin zai ci gaba, sai a dakace mu. To barkamu da dawowa, shirin Gamzaki ne yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura ko kuma shafinmu na YouTube. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Farfesa Muktar, a gurguje, an ji ɗan majalisar dattawa daga jihar Edo Adams Oshiomhole yana zargin cewa su ɗin 'yan amshin shata ne. Dama kuma kun taɓa faɗi a wannan zauren majalisar, kamar shi ma ya gano cewa sun amince, duk da mai alfarma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya ce su ma 'yan amshin shata ne. A yanzu me yasa ya fargabar cewa su 'yan amshin shata ne?
To, ina jin daɗin shi wannan mutumin, kuma ka san Bahaushe ya ce waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi. Dama mun daɗe muna nanatawa muna faɗi. Yau sai ga ɗaya daga cikin su 'yan majalisar dattawan ya fito yana gaya masa gaskiya cewa su 'yan amshin shata ne. Ban yi mamaki daga wannan magana tana fitowa daga Adams Oshiomhole ba, in ka duba shi tarihin shi da kowaye. Ai shi ɗan gurguzu ne. Adam Oshiomhole, kowane ɗan Najeriya ya san kowa ne Adam Oshiomhole, ya san gwagwarmayar da ya yi, ya san shi ya yi shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, kuma lokacin shi ba a taɓa lokacin da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta yi ƙarfi ba kuma aka fafata da ita irin lokacin Adams Oshiomhole. Kuma har yanzu yana nuna cewa shi yana faɗin gaskiya komin ɗacinta, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan majalisu da ke gare mu wanda yake tashi ya faɗi gaskiya komin ɗacinta ga su abokan aikin nashi, kuma ya faɗi ma Najeriya. Watakan kamar yadda Dr. ‘Yan ɗaki ya gama faɗa yanzu, har yanzu talakan Najeriya na da dogon aiki. Demokradiyyar Najeriya ana yin ta ne in theory, not in practice. Watakan faɗin ta ake amma ba ita ake ayyana ba.
A rubuce ba a aikace ba.
Yawwa, kuma aikin ɗan Najeriya yanzu, ina gaya maka, babban aikin ɗan Najeriya yana nan ga waɗannan majalisun da muke turawa. Ba ƙaramin aiki ke gare mu ba game da 'yan majalisun da muke turawa don su yi wakilci, don wallahi ba aikin su suke ba. Hanya aikin ma da ake bi, watakan wata sa'a idan kana zanna kana ganin yadda ake tafiyar da majalisa, ko a Arise TV ko a Channels ko a wani wuri, ka ga yadda ake proceeding na majalisa, dole in kana da ilimi, in ka san abin da kake, dole kai bakin ciki, kai takaici, kai kukan zuci, saboda wani ma zama ne wanda ake yadda ka san wata sa'a kamar na comedy, kamar ban dariya, ana babu seriousness cikin ma zaman yadda ake mata yadda majalisa. Wata in ka je inda demokradiyya ta zanna da gindinta, kai ka san we are not serious. Wannan ana majalisa, wannan ya tashi ya tafi, wannan ana magana, ana point, kaga dan majalisa da shi da dan abokin shi suna discussion. Watakan wata majalisa cikin wata majalisa, wannan na bacci, wannan na gyangyaɗi, wannan na kawo watakan zaurance da magana ban dariya. To wannan duk yana nuna cewa wa'annan mutanen tabbas sai mun canza lale, sai mun gane wa'annan mutane ne wa'anda suka san kima da daraja da muhimmancin ita demokradiyya da kuma wakilcin da suke. Abu na gaba da nake son in faɗi, Malam Abubakar, shine watakan abin da ke faruwa, akwai babban cin amana tsakanin talaka da mutanen da ake turawa wajen wakilci.
Lokacin da za a tura su wakilcin nan, sun iya bai lungu-lungu, sako-sako, sun san ruga-ruga ta Fulani, sun san duk inda ake ma banditry din. Za su je su lallashi mutane, a zo a kaɗa musu ƙuri'a, a ba su wakilcin al'umma. Amma da sun koma majalisar nan, sai su juye, su rikide, su koma ba su ba, ba ma kai suke kallo ba, kai suke wakilci ba. Ban taba ganin inda za a ce wai zaman lafiya, duk abin da shugaban kasa ya aiko ma majalisar dattawa da ta wakilai ba, kamar yadda shi Adams Oshiomhole ya faɗa, babu debate, babu muhawara, ba wani kallon dama da hagu, baka kallon mutanen da kake wakilta, kawai za a rattaba mashi hannu, ana shewa, ana wannan.
Amma kwanakin nan
Abun bakin ciki, Abubakar, wai lokacin da shugaban kasa ya je zai yi wani jawabi a majalisa ni ko budget din last year ne, wai mutanen da suka tashi tsaye suna rera waƙa, suna wai "On your mandate, on your mandate we stand." Wai kai abin da kake so, abin da ka sanya mu shi zami. Sun mance da talaka, sun mance da wanda ya tura su wakilci. Kuma amfanin majalisa shine a caccaki juna. Majalisa ta caccaki hukumar zartarwa wanda shugaban kasa ke wakilta, su sanya ido kan abubuwan da yake aiwatarwa, ina kuɗin al'umma, ina aikin al'umma, ina za a kare ra'ayin al'umma. Babu ko ɗaya a majalisar Najeriya da ke
Kana ganin abin da ya faɗa kamar yana zukatan wasu 'yan majalisu abokinsa?
To, ai mu ba mu ji sun faɗa ba. Kila bai zukatan kowa, saboda wuri ne ya zama na sharholiya. In dai zaka samu abin da zaka samu, ana can majalisa, ana bin constituency allowance, kuna samun project, kuna yin kaza, kuna yin kaza, kuna ta sharholiya, ba abin da ya sha masa kai. Da dama akwai very few mutane waɗanda suna da integrity daga cikinsu. Akwai 'yan majalisa masu kima da daraja. Idan aka ce ba sai ka kama su, amma ire-iren 'yan majalisa irin su Abdul Ningi, watakan mutum ne wanda ya san abin da yake yi. Dama kuma zaka ga ire-iren su ne ake suspending, a kora, saboda sun zo da gaskiya. Amma wallahi talaka na da jan aiki game da mutanen da yake tura suna wakilci, don wajen majalisun da ke da kwai a Najeriya wuri ne wanda ba wurin wasa ba, wuri ne na seriousness. Amma in kana zanna kana kallon yadda ake majalisa, in ka san abin da kake, sai ka yi bakin ciki da takaicin abin da ke faruwa majalisar Najeriya.
Dr. Sama'ila, mun ji Adams Oshiomhole yana cewa duk abin da shugaban ƙasa ya tura ana amincewa ba tare da yin muhawara a kansa ba. Mun ga a cikin makon nan ita majalisa ta amince da buƙatar a ranto naira tiriliyan 1 da biliyan 150 a cikin gida da shi shugaban ƙasa ya nema. Kana ganin kalaman yana da alaƙa da wannan amincewa da bashin, koko dai akwai wasu abubuwa da suka faru wanda ya kalla ne?
Lallai kam, ina ga Bahaushe ya ce biri ya yi kama da mutum. Dr. Mutar ya yi dogon sharhi game da halayen 'yan majalisar. Adamu Oshiomhole gaskiya ya faɗa. Kwana-kwanan nan kafin shi ma ya wannan magana nan, mu yi magana da aka da ya ci bashi, an yi shiri a nan wurin. Kaka manta da watan da ya wuce ne ya ci wajen ko dala biliyan 2 ne ko wani abu, shi ma ya je suka bashi, ya je ya sa suka sa hannu ya anso. Kuma aka waye gari ba ya bai ce zai anshi wannan baƙudan kuɗaɗe, wai ya ce gibin kasafin kuɗin bana kawai. Kuma na tabbata da ana zuwa ce aka yi yes. Idan sanar president ya daga ya ce the yes da ne, sai a ce the ayes have it, ciki na an gama. To, Adam Oshiomhole gaskiya ya faɗi, kuma ya yi speaking ko ya yi magana ne abin da ke zukatan al'umma. Malam Abubakar, majalisa ba wasa bace ba. Shi yasa ita majalisa ita ke checking excesses, ita ke check a balance, checks and balances, wa tabbatar cewa su masu zantarwa sun yi aiki kan ka'ida. Tun daga farko in za gane laifinsu shine tun daga wajen kasafin kuɗi. Shugaban ƙasa zai kawo kasafin kuɗi, na tabbata ba a zaunawa a yi binciken da ya kamata a yi a ga ina ne ke da kurakurai, kuma da farko ma menene budget performance shi wancan kasafin kuɗin shekarar ta gabata, waɗannan sauri ya samu, wani matsaloli ya samu, wani me kaso cikin ɗari na abin da aka samu. Ba a gaya masu, za su yi ta murna, saboda wani wancan lokacin wannan Jibrin Kofa ko ya taɓa fitowa ya ce suna saka kuɗi na ƙari na wannan na a gizo da ake yi. To ka kenan wurin duk abin da aka yi da majalisa suke a kawo su taɓa, a sa hannu, sun zama yan hancin shacin da ake magana. Malam Abubakar, ka je ka bincika kwana-kwanan nan wannan karan situation da muke ce akwai yan majalisun duniya suka suna wanda suke tsaya sai aikin sa ya kamata. Kwanaki ba zan manta ba, na ga wani video clip na wani minista a Ghana, nan Ghana ta mu abokin zama mu wasu Afirka. Minista ya kawo kasafin kuɗi, ake suke na bai shi minista menene abin da ka ba fifiko, ya gaya masu ire-iren su ilimi sauransu. Amma suka ce muna mamaki, ya za ka mana cokali, ya za ka mana talabijin, wannan abubuwan da ba su muhimmanci kashe kuma su ne cikin budget ɗinka, bacin ka gaya mana kana son ka samu ilimi, ka samu ruwan sha, sauransu.
Wannan suka yi aikin su, suka gano ministan nan ya kasa ba su ansa ko ɗaya, ya kasa cewa uffan bai sa abin da ya kai musu. Wannan shi ne aikin majalisa. In ka je South Africa, Julius Malema, mun ga dan gwagwarmaya ne, duk abin da aka majalisa sai ya jinjirin, sai ya tadar da abokan aikin majalisa, ya kawo bincike a tabbatar cewa abin da aka yi daidai, haka ake buƙata. In ka je America, akwai Nancy Pelosi. Nancy Pelosi ta kawo shekara 70 ina ji kwanan kwanan ta ritaya, yin take takarwa wurin aikin majalisa a America, tana ba da gudunmuwa, ba ta tsoro, ta ba da gudunmuwa. Haka ake majalisa. Akwai Ilhan Umar, ya azar Somaliya a Amerika, musulma ce, duk tsangwama da ake mata, amma mutanen bata gaji ba, tana aikin da ya kamata. Amma yanzu Najeriya, bashin irin shi Adam Oshiomhole da shi irin su Ali Ndume, ina tabbatar ma cewa an kaje majalisa, wallahi tallahi Abubakar, sai kaya da na sai me yasa ka je majalisa muna gani.
Amma a kwanakin baya mun ga ita majalisar ta tafka muhawara kan ƙudurori na tattara haraji da kuma raba shi. Baka ganin kamar wata hanya ce da ake ganin kamar majalisar ta tashi tsaye na kila yin nazari akan abin da aka gabatar mata kafin ta amince?
Bai me sanya ake batun kuɗi kullum? Yanzu batun bashi aka ciwo. Me yasa ne batun kasafin kuɗi? Me yasa aka yi batun haraji? Su ne kadai buƙatar Najeriya, Abubakar?
A kwanan
Matsalolin Najeriya yanzu da muke batun tsaro. Matsalolin Najeriya duk sun wuce wannan. Ka gaya man wuce yan majalisa wane ne yake tashi ya kawo kuduri wanda ya shafi rayuwar al'umma, da ka ji magana kashi 80 zuwa 90 100 na majalisar Najeriya har ka ci ta kuɗi.
Shugaban ƙasar, akwai ministan kimiyya da fasaha da kuma kere-kere wanda aka kawo zai mai gurbin shi. An ga majalisar ta ce ba za ta amince ba sai an kawo rahoto na tsaro akan shi. Baka ganin shi ma wannan kamar daga shugaban ƙasa yake, kuma kila ta fara fargar?
Ka san dalilin da ya kawo wannan abin da sai wanda ya gada shi wannan ina ji a shi ne aka cire ko shi ne ya karya ce ya je university in saka yayi digiri, amma bai taɓa makarantar ba. Wai a ce sun yi aiki, shi sa wasu kauce ma wancan abin suka yi, suka wanke wancan ministan fa ba a bincike ba. Akwai da rahoto na security SS, akwai na 'yan sanda da sauran masu bincike, amma ba a wannan bawan Allah ne ya karya ya kawo takardun bogi ce ya je University of Nigeria ya saka ya yi karatun digiri da bai yi ba. To shine aka kawo wannan dan su kauce ma irin wancan suke wannan binciken. Shi wani ai lauya ne ma na gani wani aka kawo din ba dan wai suna aiki ba. Ka ba su lokaci, in wani ya sake kawo wani daga baya cewa za su yi kawai ma ya zo ya wuce. Me suke cewa? Cewa suke go and go, wata ka sunkuya ka tafi, mun yadda da kai. Ba ka aiki ba. Su ka za ka ji saboda ƙarfin 'yan majalisa, doka da ba su dama cewa su tsaye da shugaban kasa da kan su ayyuka. Doka ta ba su dama cewa su zai sa ido, wata kan oversight function, su ga cewa ayyukan da aka ce an yi ana yi. Kai doka ta ba su dama ka cokam in shugaban kasa yana aikata ba daidai ba, su ce kai mu ba mai da kai ba, ka bari. In ya ki bari, su ce to mu mun haɗa kanmu yau za mu cege ka, saboda ƙarfin da Allah ya ba su kuma constitution ya ba su da sai ba al'umma aiki. Amma ko shakka babu magana shi gaskiya ce, kuma abin da ya kamata masu kada ƙuri'u da ma shari'a a riƙa fitowa ana gaya musu. Kuma kamar da kun ake magana yanzu da ta magana ta magana ga ire-iren mutane ake turawa mataka wasu a wallahi hadin laifin mutanen. Inda duk za mu koma mu ba kanmu shawara, mu masu kada ƙuri'u, muka cewa su wane ne suke cancanta. Amma an tura ka, ka cancanta, shekara 4 ce. In ka je baka yi abin kirki ba, to mu zo mu canza ka da wani fikin ya fi ka, har Allah ya sa mu kai ga za mu samu shugabanni, musamman 'yan majalisun kirki masu suna wakilci na gari domin ci gaban al'ummar su.
Dr. 'Yan ɗaki, a ƙarshe, ana ganin hakan baya rasa nasaba da yadda shi shugaban ƙasa da ɓangaren zartarwa ke yin uwa suna yin makarbiya wajen ganin cewa shugaban majalisa da 'yan majalisun 'yan jam'iyyarsu ne aka kawo. Ba ka ganin kamar tunda kamar su ne suka dage akan sai sun zo, lalle ne su yi abin da suke so?
Su 'yan majalisa dama dole za su yi abin da suke so, ka gane? Saboda dama tunda aka zaɓo su, ka gane, ko kuma tunda aka ci an yi zaɓe sun ci, ka gane, sun san yadda suka taho, process ɗin da ya kawo su, ka gane, sun san yadda aka yi suka zo. Wasu za ka ga sayan ƙuri'u ne suka yi, sun ba da kuɗi aka zaɓe su. Wasu kuma za ka ga a ƙarfin
Amma INEC bata ce sun sayi ƙuri'u ba.
Ba suna ba da kuɗi ba yanzu? Ba kwanan nan aka gama zaɓe ba a Anambra? Ba kuɗi aka ba da ba? Kowa ya sani. Har Peter Obi ya fito yana magana. 'Yan Najeriya kowa ya san idan aka taho magana zaɓe ana ba da kuɗi, ana ba da kayan masarufi.
Amma da yawa jam'iyyun adawa zaka ji su ne suke zargin ana ba da kuɗin in ba su ci ba.
Har su waɗanda ba jam'iyyun adawa ba, tun daga primaries ɗinsu ai kuɗi ake badawa. 'Yan Najeriya kuma kowa ya sani, saboda nan aka yi delegate delegate ko lokacin da za a yi zaɓen primary election na 2023 ko wanda delegate ma ya zama oga a Najeriya. An je an gama primary election na duka jam'iyyun da PDP da APC ɗin nan suka dawo sun zama oga, sun dawo da kuɗi. Noma suka je suka yi ko masara suka je suka saida. Sai aka ji dan tsuntsu. Wannan maganar da Adams Oshiomhole ya yi, wato magana ce mai nauyi.
Kana ganin abu ne wanda ya fara damun su na zama 'yan amshin shatar shugaban ƙasar?
Kwarai kuwa, tsaya ka ji, ina so in wani bayani yadda mutane za su gane.
Wannan magana da shi Adams Oshiomhole ya yi magana ce mai nauyi wadda yake nuna irin gazawar demokaradiyyar Najeriya. Saboda dama abin da yake bambance gwamnatin demokaradiyya da gwamnatin kama karya majalisa ce. Saboda za ka ga a mulkin soja babu majalisa wadda mutane suka tura su je su wakilce su. Amma akwai executive, sannan kuma akwai judiciary. Wato akwai
Majalisar zartarwa.
Majalisar zartarwa, sannan kuma akwai 'Yan shari'a.
shari'a.
Amma za ka ga babu 'yan majalisa. To sai ɗaya daga cikin waɗannan 'yan majalisar sai ya fito ya ce ma mutanen Najeriya, mutanen Najeriya su saurara su ji ba, ya ce mu 'yan amshin shata ne. So kaga completely tunda su 'yan amshin shata ne, babu ma majalisa, majalisa hoto ce. Abin da yake magana kenan.
Ta yi wasu 'yan majalisun su fito su ce ra'ayin kansa ne.
Ba ra'ayin kansa ba ne, ai har yanzu ai sun ji magana wa ya fito ya ce ra'ayin Oshiomhole ne. So abin da yake nuna ma 'yan Najeriya, idan za ka kalle ta, ni a matsayina na abin nan ɗin almajirin siyasa, ka gane, zan ce Adams Oshiomhole yana ba 'yan Najeriya saƙo ne cewa wannan majalisar da muke zaune, kada ku bari ta koma, saboda amshin shata suke yi.
Tun daga lokacin tsohon shugaban ƙasa Obasanjo zuwa yanzu an sha ganin yadda shugabannin ƙasa ke juya majalisa. Baka ganin ba laifi bane dan kamar wani abu ne wanda suka gada majalisa bayan majalisa?
Ai gado na kirki ake riƙewa, shi gadon banza ya da shi ake yi. Ka gane? Dan mutum ya zo ya tadda kakan shi barawo ne, shi ma sai ya zama barawo? Ba haka bane. So yana gaya ma 'yan Najeriya ne cewa ya kamata idan za a zo a sake zaɓe, duk mutumin da zai je ya zama ɗan amshin shata kada a zaɓe shi. Kuma mutanen da za su zama 'yan amshin shatan nan, 'yan Najeriya sun san su. Duk wanda zai hito ya taho da kuɗi yana tunanin ya sai ƙuri'a a je a zaɓe shi, ka gane, ɗan amshin shata ne, ko ya je sai abin da aka ce za a yi. Duk wanda wani tsohon ɗan siyasa ko kuma gwamnati ce ta hiddo shi take so ya je ya zama, dole zai zama ɗan amshin shata. Shi yasa kake gani, saurara ka ji nan tsuntsu, shi yasa kake ganin majalisar, ai abin da ya faɗa, zaka ga 'yan majalisar suna yin haka. A nan Najeriya ɗan majalisa babban mutum ne, amma a nan Najeriya muna da ɗan majalisar da fa yake fitowa da matar shi suna sumbatar juna. Irin wannan mutanen ne za a ce su ne za su je su yanke hukunci? Akwai su, mun gani a social media. Baya ga wannan, kwanan nan an samu ɗan majalisa daga jihar Kano ya tafi wai ya je Ingila, ana ɗaukar shi hoto, har juya baya yake yi, yana faɗa ana ji cewa ka ɗauko bayana. Ka gane? Ya turo ma 'yan Najeriya, shin mutumin da zai zo ya irin wannan abu, rayuwar shi ya turo ma 'yan Najeriya su gani? Wanda kuma an yi interview da shi, na ga interview din jiya, yana magana cewa ai shi yayi wannan abun ne saboda makiya.
A ƙarshe ta
irin wannan magana, ba irin waɗannan mutanen wanda dan majalisa bai kamata yana irin wannan magana ba, kuma ba irin waɗanda suke da irin wannan tunanin ba ne ake turawa majalisa. Ba magana turanci ba ce, because har yana magana cewa a'a, shi turanci duk duniya, duk inda ya je zai yi magana da turanci. Mirin yana ɗaukar cewa wannan turancin shine ilimi. Ilimi daban, turanci daban, saboda America akwai jahilai sun iya turanci, idan suka zo sun yi shi iya turanci. A Ingila akwai jahilai sun iya turanci, in suka zo Najeriya sun yi shi iya turanci. Wato mutane masu zaɓe, ya kamata yanzu mu fara tantance zare da abawa. Idan ba mu sake irin waɗannan mutanen da muke tura majalisa, waɗanda za su iya zama ya zama na sun yi discussion, an kawo policies, wato abubuwa na kirki wanda za su inganta rayuwar 'yan Najeriya, shine kadai za mu iya yaƙin wannan rashin tsaron da wannan talaucin da wannan firgicin da wannan fitinar da muke da ita. Yana nan a katin zaɓenmu. Kwam 2027 kamata 'yan Najeriya su gwada mutane sun ji gamajiya, su gwada mu 'yan majalisa sun ji gamajiya, su ɗauki mutane waɗanda ba za su je suna irin wayancan abubuwan ba, ko kuma su zama 'yan amshin shata kamar yadda Adams Oshiomhole ya ce. Allah shi kyauta.
To da haka ne muka kawo ƙarshen shirin Gamzaki a wannan ranar. A madadin baƙin da kuka ji muryoyinsu, Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina, Dr. Sama'ila Balarabe na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman Katsina, da kuma Farfesa Muktar Alkasim na Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Masu saurare, kada ku manta kuna iya sake zuwa shafin YouTube na Alfijir Radio domin sake kallon cikakken wannan shirin. Sunana Abubakar Salihu Dan Tsuntsu da na gabatar, nake cewa mu kasance lafiya.